ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 51 a karatun littafi Sharhu Sunna na al'imam al-Barbahari, wanda ya rasu a hijira ta 329 a Baghdad ta ƙasar Iraq, shekara 1113 da suka shige. Nasalullah ta'ala an yaghfira lana wa lahu wa lisa'iril mu'minin. A yau za mu karanta matsala ta 72, shafi na 184 insha Allah. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani game da hana muhawara akan ƙaddara. An hana yin muhawara akan ƙaddara. قال المؤلف رحمه الله، mawallafin littafi wato al'imamul Barbahari, Allah Maɗaukaki ya masa rahama, ya ce: wal kalamu, yin muhawara, wal jidalu, da yin jayayya, wal khusuma, da samun gardama, fil qadri khassa, game da ƙaddara musamman, manhiyun anhu, an hana game da shi, inda jami'il firaq, wato a wajen dukkan al'ummomi na annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaɗai ba, duka wannan annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko duniyan nan ya masa gargaɗi, an hana jama'arsa su yi muhawara akan ƙaddara. Me dalili? Li'annal qadara sirrullah, saboda ita ƙaddara sirrin Allah ce tabaraka wa ta'ala. Wa nahar rabbu jalla ta'ala al-anbiya, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya hana annabawa anil kalami fil qadar, kada su yi muhawara game da ƙaddara. Wa naha annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anil khusumati fil qadar, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana a samu gardama game da ƙaddara. Wa karihahu ashabu rasulillah, kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ma sun kyamata. Wa tabi'un, wa karihahu tabi'un, kuma tabi'ai su ma sun kyamaci muhawara akan ƙaddara. Wa karihahu ulama'u, malamai masana da aka yi a tarihin musulunci su ma sun kyamata. Wa ahlul wara, da ma'abota tsantsani waɗanda suka fi kowa kiyaye dokokin Allah a tarihi, Allah ya samu koyi da su. Wa nahau anil jidali fil qadar, sun hana wato a samu Jayayya game da ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa'alaika, saboda haka wajibi ne gare ka ya kai musulmi, bitaslimi, ka miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wal iqrari, kuma ka tabbatar da al'amarin ƙaddara, wal imani, da kuma gaskantawa, wa i'tiqadi ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ƙudurta abin da manzon Allah ya faɗa fi jumlatil ashiya'i, game da wato tarin abubuwa waɗanda annabi ya zo da su. Waskut amma siwa zalika, kuma ka yi shiru game da abin da ya saba ma waɗannan. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, to nan za ka yi bayani. Idan manzon Allah ya shiru akan matsala, to shirun nan shi ya fi dacewa gare ka. Wasakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyani. Shi Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yi shiru game da wasu abubuwa don rahama gare ku, ba wai ya manta ba ne. Fala tabhasu anha. Manzon Allah ya ce kada ku yi bincike game da waɗannan abubuwa da aka yi shiru a kansu. Wannan ka'idar ta zo da bayani mai tsawo kuma tana ɗauke da al'amura guda biyar muhimmai waɗanda a kansu ne za mu yi sharhi insha Allah. Abu na farko, al'imamul Bagawi, shi ma yana cikin magabata waɗanda suka yi wa addinin musulunci hidima, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 516, shekara 926 da suka wuce. Shine mai littafin Sharhu Sunna. Mujalladi na farko, shafin 144, ya ce: wal imanu bil qadari fardun lazimun. Imani game da ƙaddara farilla ce, lazimun, tilas ne akan kowane musulmi ya yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara al'amura. Me ake nufi da ƙaddara da ake cewa wajibi ne musulmi ya gaskanta? Al-Imam al-Baghawi ya ce wa huwa an ya'taqida anna Allah khaliqun a'malil ibad. Allah shi ya tsara ayyukan bayi gaba ɗaya. Duk abin da kaga yana aukuwa a duniyar nan tsarin Allah ne. Wajibi ne ka yarda da wannan. Ko da dai ana samun sababi, za ka ga ya fito ta wani, amma Allah shi ya tsara. Al-Imam al-Baghawi ya ce khairaha wa sharraha. Dole ka yarda duk wani abin da ya auku a duniyar nan, mai kyau da mara kyau, duka tsarin Allah ne. Wa katabaha fi lawhil mahfuz, kuma ka yarda cewar Allah tuntun ya rubuta a cikin lauhil mahfuz, qabla an yakhluqahum, kafin ma Allah ya halicci mutane. Wal kullu bi qada'ihi wa qadarihi wa iradatihi wa mashi'atihi. Duk abin da kaga yana aukuwa hukuncin Allah ne, kaddararsa ne. Allah shi yayi nufi abin nan ya auku kafin ya auku. Mashi'a ce ta Allah. Gaira annahu, sai dai abin da ake so da musulmi ya sani shine yardal imana wa ta'a. Shi Allah subhanahu wa ta'ala, ko da dai cewar shi ya kaddara abubuwa masu kyau da marasa kyau, amma Allah ya yarda ne da imani da abin da ya danganci biyayya gare shi. Wa wa'ada alaiha sawab, kuma Allah ya yi alkawari duk wanda ya imani ya yi aiki mai kyau, Allah zai ba shi lada. Wala yarda al-kufra wal ma'siya, ko da dai Allah shi ya kaddara kafirci din, amma kuma Allah bai yarda da shi ba. Hakanan Allah bai yarda da a saba mishi ba. Wa au'ada alaiha al-iqab, kuma Allah ya yi alkawarin uquba akan wanda ya saba mishi. Wato littafin da ya fi bayani game da al'amari na kaddara wa maratibihi wa an af'alil ibad, da martabobi na kaddara da abin da ya shafi ayyukan 'yan adam, shine littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu a hijira ta 751, shekaru 691 da suka wuce. Littafin da ake kira Kitabul Qada'i wal Qadar wal Hikma wat Ta'lil. Wannan littafin yana gaba da duk wani littafi ta wajen bayani game da kaddara. Wannan abu ne na farko wanda ya zama dole musulmi ya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara al'amura kafin ma ya halicci duniya. Kuma duk abin da kaga ya auku, mai kyau da mara kyau, kaddaran Allah ne.
To abu na biyu, al-Imam al-Barbahari ya ce li'anna al-qadara sirrullah, ita kaddara sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Wannan kalmar da malamin ya faɗa asalinta magana sahabban manzon Allah ce, wato kamar labari yake ba mu na abin da ya gabata. Sayyiduna Ali bin Abi Talib an tabbatar ya faɗi wannan magana, haka nan Abdullahi bin Abbas, wanda al-Imam al-Baihaqi ya ba da labarinsu a littafin al-Qada wal Qadar, yana shafin 457. Don haka ko da ka karanta wannan magana ta al-Imam al-Barbahari, to ka sani ba asalin maganarsa bace, maganar sahabban manzon Allah. Kaddara sirrin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Me ake nufi da sirri? Idan aka ce sirri ana nufin gaibun fala ya'lamuhu illa Allah. Idan aka ce sirrin Allah ana nufin kaddara gaibi ne, wato gaibu shine babu wanda ya san shi sai Allah, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabu Tamhid, mujallar na 3 shafin 139. Akwai ma hadisai da aka samu waɗanda suke danganta wannan maganar ga manzon Allah. Ya dai tabbata cewa sahabbai sun faɗi haka, ƙaddara sirrin Allah ce. To amma akwai hadisin Abdullahi bin Umar marfu'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la takallamu bi shay'in min alqadar, kada ku yi muhawara game da ƙaddara, fa innahu sirrullah, saboda ƙaddara sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Kuma akwai riwaya da aka samu daga Aisha da Anas bin Malik, wanda duk sun rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaddara sirrin Allah ne, fa innahu sirrullah wala tujadilu ahlal bid'a, kada ku yi jayayya da wasu mutane akan al'amarin kaddara. Akwai hadisai da aka samu waɗanda ake danganta su ga manzon Allah, amma waɗannan hadisai ba su inganta ba. Abinda ya tabbata shine sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗi wannan magana, sun ce ƙaddara sirrin Allah ce. Kuma wannan bayani da ya taho a littafin nan ba wai al-Imamul Barbahari shine kaɗai ya faɗi wannan ba. Idan ka duba littafai da aka rubuta na farko game da aƙida duk zaka taras da haka. Yana Kitabul Istizkar na Ibnu Abdulbarri a mujallar na 8 shafin 263. Yana Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri a mujallar na farko shafin 218. Yana Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallar na farko shafin 401, da Kitabul Aqida na Ahlus Sunna littafin al-Imam Lalaka'i a mujallar na farko shafin 272. Haka nan Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, al-Imam Nawawi ya taɓo magana akan cewa ƙaddara sirrin Allah ce, sharhin da yake masahihu Muslim a juz'i na 16 shafin 196. Haka nan al-Imam Zarqani a sharhin Muwatta mujallar na 4 shafin 303, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 11 shafin 477. Waɗannan littafai duka littafan magabata ne, kuma kowane littafi ka buɗe za ka ga malamai suna tabbatar da wannan magana cewa ƙaddara sirrin Allah subhanahu wa ta'ala ce. Idan aka ce sirri to gaibi ne. Mun ma karanta a littafin al'imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad al-Tahawi. Al'imam al-Tahawi shekararsa 1121 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Littafin Al'aqidatu Tahawiya shafi na 22 mun karanta wannan bayani. Al-Imam Tahawi ya ce wa qad alima Allah ta'ala fi ma lam yazal, tuntuni Allah subhanahu wa ta'ala ya sani adada man yadkhulul jannata, waɗanda za su shiga aljanna mutum nawa ne, a ina suke, Allah ya sani. Wa yadkhulun nar jumlatan wahida, da waɗanda za su shiga wuta Allah ya riga ya sani. Fala yuzadu fi dhalika al'adad wala yunqasu min, babu ƙari akan wannan adadi kuma babu ragi, tuntuni Allah ya sani. Wa kadhalika af'aluhu, duka ayyukan 'yan adam Allah ya riga ya sani. Fi ma alima minhum annahum yaf'alunahu, Allah ya san duk ɗan adam irin abin da zai aikata daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshenta. Wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, Wanda shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal a'malu bil khawatim, ana la'akari da yanda mutum ya karasa rayuwarsa. Allah ka samu kyakkyawan ƙarshe. Wasa'idu man sa'ida bi qada'illahi ta'ala, wanda ya tsira shine wanda dama can Allah ya hukunta zai tsira. Wa shaqiyyu man shaqiya bi qada'illahi ta'ala, wanda ya taɓe dama can Allah ya hukunta taɓaɓɓe ne. Allah ka tsare mu. Wa aslul qadari sirrullah, inji al-imam Tahawi, kamar yadda al-imam al-Barbahari ya faɗa a littafin nan, shi ma al-imam Tahawi haka ya faɗa, ya ce asalin ƙaddara sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala ce fi khalqihi. Idan aka ce sirri, al-imam Tahawi ya ce lam yattali ala dhalika malakun muqarrabun, ko da mala'ika na kusa da Allah bai sani ba, wala nabiyyun mursalun, ko da annabin da Allah ya aiko duniyan nan babu wanda ya sani. Shi yasa aka ce sirrin Allah. Don haka al-imamu Tahawi ya yi mana gargaɗi a nasa littafin, ya ce wa ta'ammuku wan nazaru fi dhalika zari'atul khizlan, zurfafa tunani da bincike game da asalin ƙaddara, to kamar an ɗauki hanyar taɓewa ne. Idan ka ce ma za ka yi tunani akan ƙaddara, to ka ɗauki hanyar taɓewa, saboda sirrin Allah ne, bayan da za a yi ko ka san sirrin Allah. Wa sullamul hirman, ya ce idan mutum ya kama bincike da tunani da muhawara akan ƙaddara, to kamar mutum ne wanda ya kama hawa tsani da za ta kai shi ga halaka. Wa darajatat tughyan fal hadara kullal hazar. Al-imam Tahawi ya ce to ai hattara, a tsananta hattara, musulmi ya kiyaye min zalika nazaran aw fikran aw waswasa, imma ta nazari, imma ta tunani, imma ta waswasi, imma ta muhawara da tattaunawa, kaddara ba ta shafi wannan ba. Fa inna Allah ta'ala tawa ilmal qadari an anamihi, saboda shi Allah ya riga ya nade ilimin kaddara ga halittu gaba ɗayansu, ya nade. Wa nahahum an maramihi, kuma Allah ya hana su yi ƙoƙarin ma wato gano wannan ilimin, wanda shine yasa a suratul anbiya aya ta 23 Allah ya ce la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me yayi kaza, wanda shine alamar mutum yana ƙoƙarin sanin sirrin kaddara. Don me Allah ya kaddara wani zai tafi aljanna, don me Allah ya kaddara wani wuta zai tafi. Idan mutum ya fara wannan tambayar, to ya ta san mahalaka. Faman sa'ala lima fa'ala, duk wanda ya fara tambayar Allah don me yayi, faqad radda hukumar kitabi, to yayi jifa da hukuncin da Alqur'ani ya zo da shi. Wa man radda hukumar kitabi kana min alkafiri. Allah ka tsare mu. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abul Muzaffar As-Sam'ani, ya rasu a hijira ta 489, shekaru 953 da suka wuce. Ya ce abin da ake so da kai game da ƙaddara, sabilu ma'arifati hadha bab at-tawqif min al-kitabi was sunnah. Abinda ake so da kai, kai musulmi, game da ƙaddara shine ka tsaya iya abin da Alƙur'ani ya faɗa akan ƙaddara, iya abin da manzon Allah ya faɗa akan ƙaddara, babu ƙari, babu tunani, babu bincike. Allah ka samu iya. Ya ce duna mahbil ƙiyasi wal aqli, kar a yi kwatance kuma kar a yi tunani. In ji wannan malami, Allah maɗaukake masa rahama. Babu kwatance, babu tunani, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya jarabawa ga 'yan adam. To ilimin kaddara yana cikin jarabobi waɗanda aka yi wa mutane. Faman adala an tawqif, wanda ya ƙi tsayawa kuwa ya ce shi sai ya yi bincike akan kaddara, balla wataha fi biharil haira, to wannan fa zai ɓace, ba zai taɓa tsira ba. Walam yabluk shifa al'aini, kuma ba zai cimma bukatarsa ba. Wala ma yatma inna bihi alqalbu, ko da ka yi bincike ba za ka samu sakamako wanda zuciyarka za ta nutsu da shi ba. Li'anna alqadara sirrun min asrarillahi ta'ala, saboda ita kaddara sirri ne daga cikin sirrorin Allah maɗaukaki. Yahtassal alibul khabiru bihi, Allah ya keɓanta da sanin al'amarin kaddara shi kadai.
Wa daraba dunahu al-astar, baya ga shi sai Allah ya sanya sutura, babu wata halitta da ta san sirrin wannan al'amari. An uqulil khalqi wa ma'arifihi, hankalin ɗan adam ba zai taɓa kaiwa ya gano sirrin Allah ba. Hakanan ilimin ɗan adam duk bincikensa ba zai taɓa gano sirrin Allah ba. Lima alimahu min al-hikma, saboda akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayyukansa. Falam yu'allimhu nabi, falam ya'lamuhu nabiyyun mursalun wala malakun muqarrab. Babu wani mala'ika, babu wani annabi wanda ya san haka, wanda Ibn Hajar ya ɗauko bayanin wannan malami a cikin Fathul Bari. Haka nan in ka duba Fathul Bari mujallar na 11 shafin 477, da kuma littafin al-Imam al-Asbahani al-Hujjatu fi bayanin mahajja, yana mujallar na 2 shafin 229. Al-Imam al-Baghawi ya ce al-qadaru sirrun min asrarillah, ƙaddara sirri ne daga sirrorin Allah. Lam yutli alaihi malakan muqarraban, ba a sanar da mala'ika ba, wala nabiyyan mursalan, haka nan wani annabi. Don haka la yajuzul khawdu fihi, domin idan ma akwai wani ilimi da wani zai iya samu, to a bayan mala'iku ne da manzannin Allah. Idan ko ba su samu ba, to bayan da za a yi ka sani. Wal bahasu anhu bi tariqil aqli, ka ce za ka yi bincike ta hanyar hankali, wannan halaka ce. Bal yajibu an ya'taqida anna Allah ta'ala khalaqal khalqa, abinda ake so ka kudurta, Allah ya halicci mutane, faj'alahum firqatayn, Allah ya sanya mutane kashi biyu. Firqatun khalaqahum lin-na'imi fadlan, kashi guda tun asali Allah ya halicce su ne don su tabbata a ni'imar aljanna, wannan kuwa falala ce ta Allah. Wa firqatan lil-jahim, kashi guda Allah ya halicce su ne don wuta. To karka ce zalunci ne, la, adlan, nan ma kuma adalcin Allah ne. Wajibi ne ka gaskanta wannan, yana daga cikin jarabawa na imani da Allah ke mabawa. Shin ɗan adam zai danganta zalunci ga Allah? To sai Allah ya naɗe ilimin ya bar kansa shi kadai, sai ya barka da wannan wato jarabawar. Idan shedan ya ja ka, ka fara tunanin Allah ya yi zalunci, to mutum ya halaka. Allah ka tsare mu. Wanda wallahi har yanzu akwai mutanen da suke haka. Wata guda da ya wuce akwai wanda ya turo min tambaya akai, to ya za a yi kafiri ya je wuta a ce ba a cuce shi ba? Ko musulmi ne ke wannan tambaya? Yanzu Allah shi zai zalunci? La. To ni kan ma misalin da na bashi yana da ɗan sauƙi, ban dai fushi ba. Ni ce masa, don Allah kaji nawa ka ci a rayuwarka? Ya ce wallahi bai san yawansu ba. To agwagi fa ka taɓa ci? Ya ce. Talo-talo? Ya ce ya ci. Raguna musamman da duk sallah ai za a yi layyako. Shanu fa? Ya ce yanzu kaza da ƙarfin tsiya za ka danne ta, ka sa mata wuƙa ta mutu, ka girka naman ka cinye, anya baka cuce ta ba? Ya ce ai to ai an halatta. Ni ce to ai wutar ma an halatta mu wancan. Wanda bai ishe ka misali ba. Ibnu Abdulbarri ya rasu a hijira ta 463, shekara 979 da suka wuce, Allah ya masa rahama. A littafinsa Kitabu Tamhid, yana mujallar na 6 shafi na 13, ya ce wal qadru sirrullah, wal qadaru sirrullah, ƙaddara sirrin Allah ce, la yudraku bi jidalin, wato yawan jayayya ba zai saka ka gano wato sirrin ƙaddara ba. Wala yushfi minhu maqalun, yawan muhawara da bincike baya warkarwa. Wal hijaj fihi martajja la yuftahu shay'un minha illa bi kasri shay'in wa galqihi. In ka buɗe wata ƙofa ta bincike game da ƙaddara, to kana kulla wata ƙofa ta rahamar Allah. Wa qad tadaharat al-athar wa tawatarat al-akhbar. Don haka duk wani sanannen malami da aka yi a tarihin musulunci zai ce kar ka yadda ka fara tunani game da ƙaddaran Allah. Ƙaddaran Allah abu ne wanda hatta annabawa sun hana. Don haka Ibn Abdulbarri ya ce idan kana neman hadisai, labaran suna da yawa.
Yani an salafi al-akhyar at-tayyibin al-abrar, salaf, sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'in, sun yi mana gargaɗi akan cewa bil istislami wal inqiyadi wal iqrar, kamar yadda al-imam al-Barbahari ya faɗa, mu miƙa wuya ga hukuncin Allah, mu yi ikirari da abin da Alƙur'ani ya tabbatar da kuma abin da manzon Allah ya gaya mana. Sannan wato mu yi biyayya ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa, bi anna ilmallahi sabiqun, mu yadda cewa Allah ya san komai tuntuni. Wajibi ne mutum ya yadda da wannan, kasancewa Allah ya san komai tuntuni. Wala yakunu fi mulkihi illa ma yuridu, kuma ba abin da zai auku a mulkin Allah sai abin da Allah ya yi nufi. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, kuma Allah ba mai cutan bayinsa ba ne. Wannan ka yadda da shi, in ka yadda to ka tsira. Wannan in ka dubi Alqur'ani haka ne. A Suratu Yasin aya ta 12, Allah madaukake ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kowane abu mun rubuta shi filla filla a littafin Lauhin Mahfuz, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A Suratul Hajji aya ta 16, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, ashe baka san cewa Allah ya san abin da ke sama da ƙasa ba? Sai Allah ya ce ma annabi inna zalika fi kitabin, ai wannan tuntuni da ba an ma rubuta ba, ma Allah ya sani ba, ya ma rubuta. In ka ɗauka yana da